Makoci, ba za ka rena mun wayo ka ce ba iskanci kuke yi wa makoci. Ku shiga tun azahar. Can na ji an ƙaro bolin ɗin rediyo, na ce oho, eh makoci, ban san lokacin da ka lalace ba wallahi.
To ke yanzu me yana kina sa mana ido, ina ruwanki?
Makoci, da ba ruwanka, salam salam abinka, daga sallah sai sallah yake fitar da kai zuwa masallaci, yanzu sallan ma ka daina.
Eh?
Eh, ka daina ko fito kana fitowa sallah ne? Idan dai
Yanzu fa da da ba ɗaya ba ne, yanzu an ɗaura min nauyin ɗalibai a kaina, yan ajin mu, ni ne shugaban sa a ajin.
Na yi tunanin kai kake da kasu gaba ɗaya.
A ni ban ce ina da kasu ba.
Ashe nauyin yan ajin ku ne kawai. In ba iskanci da rainin wayo saboda ka mai da ni da ƙiƙiya. Wallahi makoci, duk inda iyayenka suke sai na neme su na ga musu cire ɗansa a makarantar nan, lalacewa yake yi.
Dan me? Ina ruwanki yanzu abubuwan da ke na sa miki ido ne?
Ni ina ruwanka da ni mace ne ina buƙatar taimako, kai kuma uwar me kake nema a hannun mata?
Oke ni ma yanzu bana buƙatar taimakon abokanan karatu na.
Ka dinga zuwa makaranta ku yi mana, dole he kun zo ɗaki.
To in mun zo ɗaki menene naki a ciki? Ina ce gidan nan dai haya ke kama, haya na kama ko?
Ya Allah, kana gani ba mu da laifi kafin tsawa wata ran ya faɗo a gidan ya rugurguza kowa.
Ko ɗakin ki na zo? Ke masu motocin suke zuwa da suke ɗaukar ki fa, ke ba maza ba ne, har ɗakin ki suna shiga?
Ni ina buƙatar tallafi a gun maza, kai kuma fa me kake nema a gun mata?
Oke, ni bana buƙatar tallafi kenan.
Tallafin uwar me zaka nema? Ni ina buƙatar
Ke tallafin uban me yake nema?
Kar ka zage ni.
Kan ni ma kake zage ni. Yan renin wayo kawai, sai ana magana ki dinga fiki fiki da dan kin ga ina miki shiru shine zaki ga ina mun wayo.
Oh, faɗa zaka mun?
Ni faɗa zaki mun?
To makoci, duk wani abin da ka san na baka, na rantse da Allah ka biya ni.
Ni
Ba ni zaka ɗaga wa murya ba?
Me kika bani?
Me ban baka ba? Ƴar kaza ta, ƴar 10,000 ta, ƴar maganin ƙwari, ɗan min na ji ƙanshin miya, ɗan min makwaɗaicin banza. Wallahi kotu ce za ta raba ni da kai in baka biya ni abin da na ba.
Shigo mana.
Eh, ni ban san me yasa Hajiya ba kya gane bayani ba. Wai shi fa oga na mai bayanin komai, ya ce ba matsala in
Shin yanzu ni ce bana ganewa ko kai ne baya ganewa? Kafin ya fita sai da ya ce idan ka zo ka shiga ciki ka duba ta inda yake zuban, sannan ka zo ka min gyara.
Ni ko bayanin da muka yi da
Saboda an kira masu gyara su gyara min bai gyaru ba.
Ni ko bayanin da muka yi da shi sai na ce mai zan zo in hau sama in duba, zan taho da yaro sai ya shiga ciki, sai ya ce ya mafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai yiwu ni ina baligi ƙato ba in shiga miki ciki, uwar ɗaka ne fa.
To ai ni shi yasa ma nake so ka shiga. Saboda na san ai eh kai baligin ne ƙato, ka zo mu je ka duba mana. Dama za a samu wani jaririn yaro ne ya zo gyara min?
Ke dai ba buƙatar ki ruwa dai da zuba ba, kuma silip ɗinki da ya zazzago mai da shi.
Wai kai, ɗakin ka ne ko ɗaki na? Mai gidana kuma ya kira ka ba?
Eh.
Alhaji ya ce ka zo ka min gyara.
Sai na mai bayani. Sai na ce mai za mu zo da yaro in na gyara saman na sa foti, ga fotin nan a hannuna.
Ka san Allah?
Eh.
Tunda har shi da ya ce ka zo ka min gyara, na rantse da girman Allah baka isa ka fita gidan nan ba sai ka gyara min.
Eh. To dama zan gyara mana.
Kuma wallahi ba sama za ka hau ba. Zuwa za ka yi ka duba, in ka duba sannan ka je ɗaki ka gyara min.
In duba ina?
Ka shigo.
Eh?
Bari in kira shi.